Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Sadiya Haruna ta ƙara sakin wani sabon update ɗin Babiyana har guda uku. Waɗannan bidiyoyi sun yi muni matuƙa, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe akan abin da yake faruwa a halin yanzu akan sakin wannan update ɗin da aka yi. Idan har ka kasance kana bibiyar shafin TikTok a yanzu haka, na san cewa ka san akwai rigimar da take faruwa tsakanin Sayyida Sadiya Haruna da kuma Babiyana, kamar yadda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas bidiyon da Sadiya Haruna ta bayyana na Babiyana bidiyo ne domin ta tozarta ta. Kuma a yanzu haka ka san cewa Babiyana ta yi aure, tana gidan mijinta, amma ta fitar da waɗannan bidiyoyi guda uku. Ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wanda yake bibiyar kafofin sada zumunta, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, sakamakon yadda a yanzu haka wani rikici ya ɓarke har ta kai ta kawo an saki bidiyon Babiyana. Tsakanin Babiyana da Sadiya Haruna tun ba yanzu ba ake ta cece-kuce a tsakaninsu, kamar yadda suke bayyana wa junansu yadda suke tona wa kansu da kansu asiri. Sai dai kuma a yanzu haka ita Sadiya Haruna ta saki wani bidiyon Babiyana, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun kalli bidiyon kuma sun fito suna ta tsokaci a kai. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan bidiyo ka kalla ka ji abin da Sadiya Haruna ta bayyana akan fitar da bidiyon Babiyana ɗin da ta yi. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Ni kin isa mu bayan ki, Babiyana, kin isa ki abu in bi bayan ki? Wallahi kin ma Allah ƙarya da kake hasariya ku yi abun goyar muku baya, ko kuma in shiga mu wata faɗa, sai da in zo in muku tangariri in kin yara ku a duniya, in ƙara baza sharrun ku. Dan din masharanta ne ku. Babiyana, ke ba kika yi min magani wancan shekara, kika ce Shagar, na ce na'am, tace Shagar an yi bidiyo na. Da aka yi bidiyo na, ta ce Shagar, na rantsi da Allah a ce kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kan bidiyon ki ya fita. Na ce Babiyana, ki je ki samu manya Hizba, ki gaya masa, ki ce gashi an yi miki bidiyo, an baki kayan shaye-shaye kin sha. Da kika sha sai aka kira ki a video call. Da aka kira ki a video call, bayan kin gama cakewa kin bugu, ki gaya ma 'yan Hizba kenan, bayan kin gama cakewa kin bugu, aka sa saurayi ya kira ki ya ce ki mishi bidiyo. Kika dinga bidiyo a maye, kina tangal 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 da sikel, ki ja shi ƙirji, ki sauƙi, ki juya nan, ki juya nan, ki juya nan. Ashe an haɗa baki ne da shi za a yi miki bidiyo, aka haɗa ki da wani saurayi. Na ce Babiya, je ki ga ma 'yan Hisba ana ta karɓan kuɗi a gurinki, ana ta karɓan kuɗi a gurinki. Yau idan aka karɓa, bayan wata 2 a ce a ki kawo. Yau idan aka karɓa, bayan wata 2 a ce ki kawo, in ba haka ba a fitar da bidiyo. Kika ce to Shagari, kika ja baki kika yi shiru. Sai da yanzu bidiyo ya fito. Bidiyon da aka yi wannan guda ɗayan aka raba shi kashi uku, aka ɗaɗɗaura a social media, an ce part 1, part 2, part 3. To ai gashi bidiyon yanzu ya fito, an raba bidiyo ɗaya, biyu, uku, na huɗu, kuma duk a wani guri ɗaya aka yi bidiyon. Wannan bidiyo na ƙwaya ɗaya da aka ɗaga miki hankali akan shi me ki ki ga an Hisba, ki ce ana miki hargagi, za a fitar da bidiyo, ga abin da 'yan mata suka haɗa baki suka tusa miki ƙwaya, aka sa miki wiwi a cikin shisha kika sha, aka ɗibga miki bailin roci diyaza, aka haɗa miki kaya, kika bugi kai gib, kika bugi ka dinga tangal tangal da siket a jikinki, ki ja siket ɗin ruguja ruguja, ki sake ki haka, ki juya birni ne, ki sake ga ma Hisba, kika ce a ba damuwa, in Allah da an yi solving din problem ɗin. To ai gashi yanzu bidiyo ya fita, waya ƙasa kyace a ƙasa. Babiyana, an raba bidiyo kashi uku, a ce part 1, part 2, part 3, an tsinka ki Babiyana akan wannan case ɗin. Sai kika rufe shagon ki, sai da kika rufe shagon ki saboda an kai ki bango, an tatile ta, an tatile ki, duk wani rufin asirin ki Babiyana sai kika rabu da shi saboda ka a fitar da bidiyo. Kika rufe shago, dan abin da yake hannun ki ya kare. Sai da kika ga Allah ba dariya ba ne, haƙori ne wawa, kika rasa inda zaki baki da ko sisin.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da Sadiya Haruna ta bayyana a dangane da fitar bidiyon Babiyana ɗin.
Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tsokaci akan fitar wannan bidiyo, wasu da yawa suna ganin cewa tabbas Babiyana bata kyauta wa kanta ba, domin da aurenta a yanzu haka wannan bidiyo nata ya fita. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa Sayyada Sadiya Haruna ita ce mai laifi, domin bai kamata a ce a yanzu haka tana da aure ta ringa bibiyar ta ba, kuma har ta kai ta kawo ta mata wannan al'amari, domin bai kamata ta fito ta mata irin wannan bidiyo ba, kuma har ta bayyana a kafofin sada zumunta. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan fitar bidiyon, duba da irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa hakan samsam bai dace ba, wasu kuma da yawa suna ganin cewa laifin Babiyana ne. To kowa dai akwai irin abubuwan da yake bayyanawa a yanzu haka, kuma kai ma mai sauraro na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan kallon wannan bidiyo da ka yi. Muna fata Allah ya ci gaba da kare mu daga duk wani sharri, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka a dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.